بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan wuni na 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1443, kuma muna 4 ga watan 5 ko shekara ta 2022. A jiya in ba manta ba mun kwana ƙarƙashin aya ko ƙarshen aya ta 138, za mu tashi aya ta 139, shine faɗin Allah: qul atuhajjunana fillah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci. Wa ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi uni. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah subhanahu wata'ala har wa yau yana kalubalantar Yahudu da Nasara game da jayayya da suke yi da nuna cewa su ɗin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba shi ba ne ba. Kamar yadda ayoyi suka gabata a baya, Allah ya kalubalance su ababe da dama. A nan ma Allah subhanahu wata'ala ya ce: Qul atuhajjunana fillah. Manzon Allah ka ce masu, za ku yi jayayya da mu ne game da Allah, game da sha'anin Allah? Wa huwa rabbuna, alhali Allah shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku, walana a'maluna, ayyukanmu suna gare mu, walakum a'malukum, ayyukanku suna gare ku, wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsantsantar da ibada ne ga Allah shi kadai. Ita ma wannan aya kamar ta bayanta, wato suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan aya sai take cewa ga hanyar da za a bi a tantance tsakanin masu jayayya, wane ne ke kan gaskiya, wane ne yake ba kan gaskiya ba. Shi yasa Imamu Sa'idi rahimahullahu ya ce almahajja hiya almujadala bayna ithnayn fa akthar. Da aka ce to hajjunana shine mujadala tsakanin mutum biyu ko sama da mutum biyu. Ja jani in ja in ji Bahaushe ko? Tata'allaqu fil masail al khilafiyya, wannan mujadala wadda ke da alaka da matsaloli na saɓani, wannan ya ce ga fahimta ta, wannan ya ce ga abin da na fahimta. Hatta yakuna kullum min al khasmayn yuridu nusrata qawlihi wa ibtala qawli khasmihi, har ya kasance kowane daga cikin masu husuma ɗin guda biyu yana ƙoƙari ne, yana son ya taimaki zancensa ya ɗaukaka shi a kan na ɗan uwansa, ya kuma ɓata zancen abokin husumarsa. Fa kullu wahidin minhuma yajtahidu fi iqamati al-hujjati ala dhalik, kowane ɗaya daga cikin su yana bakin ƙoƙarinsa wurin tsayar da hujja akan kare maganarsa, ya kuma rusa ta ɗan uwansa. Wal matlubu minha, abin da ake nema ga jayayya, ba haramta ta musulunci yayi kwata-kwata ba, amma ana nema in za a yi ta an takuna billati hiya ahsan, ta kasance a yi jayayyar da abin da yake shine mafi kyau da hujja kenan. Bi aqrabi tariqin Da mafi kusancin hanya, ya ruddu dalla ila alhaq, wanda shi abokin jayayya din manufarsa ya maido wanda ya ɓace zuwa ga tafarkin gaskiya. Wa yuqimul hujja ala almu'anid, manufarsa ya tsayar da hujja akan wanda ya kangare ya ƙi bin daidai. Wa yuwaddihu alhaqqa wa yubayyinu albatil, ya kuma warware gaskiya ya bayyanar da abin da yake ƙarya wadda take ɓanna. Fa in kharajat an hadhihi al-umur, duk jayayya da ta fita ga waɗannan al'amurra ba akan wannan aka gina ta ba, kanat mumaratun wa mukhasamatun la khaira fiha, to ta zamanto wato rigima, jayayya ta faɗa, ta kuma zamanto husuma, babu alkhairi a cikinta. Abinda mala yake nufi da wannan gaba shine ba hana mu tattauna ni da kai ba, mun samu sabanin fahimta, amma mu yi akan abin da yake hujja ne. Manufata ko manufar kowannenmu ya kasance bayyanar gaskiya da kuma riko da ita da aiki da ita, kuma a yi akan dalilai, kawo dalili in ba da dalili. Amma in ya fita daga wannan tsari na kafa hujja, sai zamanto a'a, yaƙin caca baka ne kawai ake yi, to wannan ta koma rigima, ta koma hatsaniya da hayaniya, ba kuma abin da za ta haifas wanda yake mai alkhairi. Wa ahdathat min sharri ma ahdathat, kawai za ta farar abin da za ta fara ne na sharri, kawai sharri za ta haifa, amma ba za ta haifi alkhairi ba. Fakana ahlul kitab, to a wannan aya su Ahlul kitabi sun kasance yaz'umuna annahum aula billah min almuslimin, suna riya cewa ai su suka fi cancanta da zamantowa na Allah fiye da musulmai, ai Allah ma nasu ne, musulmai ba su da Allah, haka suke riyawa. Mun samu a wani wurin suna cewa su ‘ya'yan Allah ne ma, mun samu a wani wurin sun ce su ne wanda Allah ya fi so, su ne masoyan Allah. To ire-iren waɗannan ababen duk sun faɗa, Allah bai bar su ba, ya musu abin nan ƙalubale, an maida musu da martani akan abin da suka faɗa cewa ƙarya ne. To a nan ma sun riya cewa ai Allah nasu ne, ba na musulmai ba ne ba. To wannan riyawar tasu cewa su suka fi cancanta da Allah fiye da musulmai, wa hadha mujarradu da'wa, wannan tsantsar da'awar fatar baki ne kawai. Taftaqiru ila burhanin wa dalil, kuma wannan maganar tasu tana buƙatar dalili na kafa hujja. Fa idza kana rabbul jami'i wahidan, in har ya kasance ubangijin kowa da kowa guda ɗaya ne, da musulmin da ma wanda ba musulmi ba, wanda dai ya halitta su shi kaɗai ne, shi ya halitta kayansa, shi yake renansa, yake renan abin da ya halitta. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ya ce shine wanda ya halitta ku, daga cikin ku kuma akwai wanda suka kafirce ma Allah, daga cikin ku akwai wanda suka yi imani da Allah, amma dai duka halittar Allah ne, shi halitta abinsa. To waɗansu sun zo sun ce a'a, ai nasu ne su kaɗai, to ana buƙatar su da dalili. Ko musulmi ba su isa su bugi gaba su ce su kaɗai Allah ya halitta ba, amma kafirai ba Allah ne ya yi su ba. Musulmi ba za su faɗi haka ba. To ballantana kuma wanda ba musulmi ba, arne, ya buɗe baki ya ce a'a, shi ɗin shi ne na Allah, Allah shi ya yi, kai kuma kai ba na Allah ba ne, ba shi ya yi ka ba. Saboda haka in ya kasance Allah subhanahu wata'ala shi ne mahalicin kowa kuma shi kaɗai ne, laisa rabban lakum dunana, ba wai ubangijin ku ba ne ku kaɗai banda mu, ba wai ku kaɗai Allah ya halitta ba mu kuma bai halicce mu ba, a'a, da mu da ku ɗin duka Allah ne ya halitta mu. Wa kullum minna wa minkum lahu amaluhu, kuma a lokaci guda da mu da ku kowa na da ayyukansa. Fastawaina nahnu wa iyyakum bidhalika, a nan mu da ku duk mun yi daidai, muna da aikin da muke yi, kuna da aikin da kuke yi. Aikin mu ba naku ba ne, aikin ku ba namu ba ne, amma dai mun yi tarayya ga sunan abu ɗaya, shine aiki.
Sannan kuma mun yi tarayya ga cewa Allah subhanahu wataala shine ya halitta mu, mu da ku, mu musulmai din da ku waɗanda ba musulmai ba. To a nan don mun yi daidai, ina bambancin yake? To ballantana ku ce mana ai Allah naku ne ku kaɗai, ku kuka cancanta da shi ban da mu. Mun dawo a tsarin halitta, mu da ku shi ya halitta mu, to ina bambanci tsakani? Mun dawo kuna da aikin da kuke yi, muna da aikin da muke, to ina bambanci? To dole akwai fifiko din da bambancin. To yanzu mai dalili kaɗai zai iya tabbatar da shi. Fa hadha la yujibu an yakuna ahad al-fariqaini aula billahi min ghairihi. Anan dai baya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu ya ce shi ya fi cancanta da Allah Ubangiji fiye da ɗayan, in dai a ɓangaren halitta ne ko kuma aiki. Kuna aiki, muna aiki, halitta ko Allah yayi, halitta mu Allah yayi. Saboda haka a nan ba wanda zai nuna cewa ya fi wani a wannan ɓangaren. Li'anna tafriqa ma'a al-ishtiraki fi shay'in min ghairi firqin mu'athir da'wa batila. Malam ya ce domin nuna bambanci a rarrabe a ce wannan shine wannan kuma ba shi ba ne, tare da cewa kuma an yi tarayya ga abu guda, ba tare da wani abu da aka samu wanda ya rarrabe ya kuma tasiri wurin rabewa tsakanin wannan da wannan ba, to faɗar wannan cewa wane ne ba wane ba da'awa ce ta ƙarya. Wa tafriqun baina mutamathilaini, kuma neman rarrabewa ne tsakanin waɗanda suke kamar su ɗaya, kamancece ne su guda ɗaya ce, ba abin da ya bambanta wannan da wannan. To in ka ce za ka rabe wannan ne daidai wannan ba daidai ba, to kana da'awa ne ta ƙarya. Wannan fa yana magana akan wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum, duk ɗaya ne. Allah shine Ubangijinmu, shine Ubangijinku. To waye fi wani a ɓangaren halitta? Kuna da aikin da kuke yi, muna da aikin da muke yi, to kuma waye fi wani? To da'awar cewa wani ya fi wani a nan da'awa ce ta ƙarya. Wa mukabaratun zahira, kuma girman kai ne zahiri ƙarara. Wa inna ma yahsulu at-tafdilu bi ikhlasi al-a'mali as-salihati lillahi wahdahu. To kun ji dai inda za a samu fifikon a nan shine wane ne wanda yake tsantsanta bauta ga Allah shi kadai, to shine ya fifici ɗayan. Wa hadhihi al-hala, wannan hali ko na yin aiki na ƙwarai da ikhlasi, abota ma Allah da ikhlasi, wasful mu'minina wahdahum, wannan siffa ce ta mu'mine su kadai, siffa ce ta masu imani su kadai. To kaga a nan ne aka fitar da kafiran. Yanzu a nan an yi jayayyar an ka da su, su suka faɗi. In an yi tarayya a halitta, mu da ku duka Allah ya halitta mu, kuma kuna da naku aikin da kuke, muna namu aikin da muke yi. To amma wane ne ke aiki wanda Allah ne ya sanya shi aikin, kuma yake aikin don Allah, ya tsantsanta aikin nashi saboda Allah? Mu da ku. Sai aka gano, aka tabbatar da cewa a mu ne muminai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah ne da al'ummarsa. Saboda haka yanzu da'awarsu ta zama ta ƙarya cewa su suka fi cancanta da Allah fiye da musulmai. Fata'ayyana annahum aula billahi min ghairihim, sai ya zama ya bayyana ƙarar cewa muminai su ne suka fi cancanta da Allah fiye da wanda ba su ba. Li'anna al-ikhlas huwa at-tariqu ila al-khalas, domin yin ikhlasi hanya ce ta kuɓuta. Yin ikhlasi, bauta ma Allah da ikhlasi, hanya ce kwara ɗaya ta kuɓuta. Fa hadha huwa al-farqu bayna awliya'ir Rahman, wannan shine bambanci tsakanin wato waliyan Allah mai rahma wa awliya'u shaitan, wa awliya'i shaitan, da kuma waliyan shaitan. Don kowane na da waliyai wanda suka jibinci Allah, su ne waliyansa, masu bin Allah da dokokinsa, wanda kuma suka jibinci shaitan suka bi shi, kuma su ne waliyan shaitan. Bil awsaf al haqiqiyya allati yaslamuha ahlul uqul wala yunazi'u fiha illa kullu mukabirin jahul.
Ta hanyar sifofi tabbatattu waɗanda duk ma'abota hankali sun miƙa wuya game da su, sun yadda. Sannan kuma ba mai jayayya da wa'innan sifofi sai dukkan mai girman kai wanda yake jahili. Fa fi hadhihi al-aya, malin ya ce a wannan ayar irshadul latif, akwai wani tattausan irshadi na nuni li tariqil mahajja, ga hanya ta yin jayayya in zaka tattauna da wani kowane ne. Tunan an maka wani nuni, an karantar da kai yanda zaka yi a cikin sauƙi. Wa annal umura, kuma cewa al'amurra mubayyanatun alal jam'i baina almutamathilaini wal farq baina almutakhalifain, ay mabaniyatun kenan. Duk al'amura an gina su ne, kowaɗanne irin al'amura sun ginu ne akan za a haɗu in dai aka zama ɗaya, in aka yi daidai a ra'ayi da fahimta da wane ne, to za a haɗu. Amma da an samu saɓani to za a rabu. To shi ma wannan gaba haka ta nuni. A dunkule wannan aya ta yi mana kira da jan hankali game da fahimtar suwane ne mu, suwane ne ba mu ba. Ta yi mana nuni akan in jayayya ta haɗa mu da wani wanda fahimta ta saba tsakaninmu, to abin da za mu iya amfani da shi wurin jayayyar shine dalili kawai, dalili. Amma in dan tattaunawa da wanda ya iya bakinsa babu dalili, to sai a kwana tun da safe har dare ana yi, ko babu natija. Amma in akwai dalili, ko barin mutum kai ka ba shi rata ya yi ta maganganun shi yana zuba, ya awoyi kana tattara maganganunsa, dalili ɗaya za ka faɗa bai ka rusa duk abin da ya faɗa. Saboda haka dalili ake riƙewa, shikenan. Duk wanda ya riƙe dalili, ya riƙe hujja, sai dai a yi mai sharri, sai dai a yi mai ƙage, sai dai a yi mai yarhe, amma ba a isa a kada shi ba, saboda ya riƙe dalili, ya riƙe hujja. Yanzu kaga a nan da suka zo suka ce Allah nasu ne su kaɗai, suna musu da musulmai game da Allah. Kaga baya sun yi musu da musulmai game da addini, aka rusa su. Yanzu kuma sun zo suna musu da musulmai game da Allah Ubangiji gaba ɗaya ma. To sai ka ce musu, da me za ku iya kare abin da kuke faɗa cewa Allah naku ne mu ban da mu, ku kuka cancanta da Allah ɗin ba mu ba? Wa huwa rabbuna, alhali Allah nan shine mahalicinmu, mai renanmu, wanda ke kula da mu. Wa rabbukum, kuma haka. To a wannan gabar ina fifikon yake? Ina wanda ya fi wani a nan? Kuma kun ce kuna da aiki da kuke yi, in ma bauta ce, in ma wane ne, to NGA kuna bautar, a ɗauke ta kuna bautar, mu ma muna bautar. To kuna da aikin da kuke, muna da aikin da muke yi da sunan bauta. Shi ma a nan akan sunan bauta ɗin wa zai nuna fifiko akan wani? To amma sai a dawo gaba ta gaba, shine wane ne yake aikin don an sa shi? Wane ne yake aikin don Allah? Wa ke tsantsanta bautarsa ga Allah shi kaɗai? Sai aka samu cewa mu ne musulmai, ba ku waɗanda suke Yahudu da Nasara ba. Shikenan. Kuma wannan aya ta mana nuni akan mu musulmai cewa Yahudu ba namu ba ne ba, tunda Allah ya ce atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum. Muna da aikin mu, kuna da naku aikin. Kaga a nan an tantance, an rabe cewa aikin musulmai muminai daban, aikin kuma arna Yahudu da Nasara kuma daban. To ashe ci baya ne ga musulmi a same shi yana taya arna wato shirgin su, ba su shiga nashi, amma kuma shi yana shiga nasu ya ruwa ya tsaki, har ma ya riƙa ƙoƙarin ba su kariya, ko kuma ya riƙa cewa ma su ne daidai, sun mafi musulmai. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Allah ya ce walana a'maluna wa lakum a'malukum.
Don ku haka ne ka riƙe, kai musulmi, ina naka aiki yake, ina shari'ar ka take, to ka riƙe ta, ka bi ta, ka bar masu kayansu. Ka iya sanin kayansu don kauce ma sharrinsu, ba laifi, ilimi ne. Amma kada ka yi aiki da shi, ballantana haka sa ran ka samu wani sakamako daga wajen Allah, domin babu wanda ya sa ka yin shi. Allah din ba shi ya sa ka ba, domin addini ne, to Allah zai shar'anta shi akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. To ballantana kuma ka zo gaɓar ƙarshe, aikin in za ka yi shi kuma sai ka yi shi don Allah. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu masu tsantsanta aiki ne ga Allah. Kaga nan ma bai ce wa nahnu lahu nukhlisu ba misali, a sai ce wa nahnu lahu mukhlisun, dan ya nuna maka cewa shi kadai muke aiki don shi, shi kadai muke tsantsanta ma ibada. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Am taquluna inna Ibrahim.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu am Allah ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Tunda an rusa su game da jayayya akan Ubangiji, irin yadda aka rusa su game da jayayya ga addini, irin yadda aka rusa su game da jayayya wurin imani, sun ce imani sai irin nasu kawai, aka rusa su a hujja. To haka kuma sai suka dawo jayayya akan manzannin Allah da annabawa. Sai Allah yake cewa am taquluna, ko dai kuna faɗa ne, inna Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbata kanu hudan aw nasara, cewa lallai Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Yaqub da jikoki ‘'ya'yan Yaqub da jikokinsa, ko kuna faɗa cewa sun kasance Yahudu ne ko kuma Nasarawa. Qul, ce musu, in har haka ne, a antum a'lamu amillah, ku ne kuke da ilimin haka ko Allah? Wa man azlamu, wa yafi zalunci ne, mimman katama shahadatan indahu min Allah, fiye da wanda ya ɓoye shaida a wurinsa daga wajen Allah. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wataala bai zamo marabkani ba game da barin abin da kuke aikatawa, yana sane. Imam Sa'idi rahimahullahu ya ce wa hadhihi da'wa ukhra minhum, wannan ma wata da'awar ce suka yi ta ƙarya, wa mahajjatan fi rusulillah, kuma jayayya ce suka yi game da manzannin Allah. Za'amu, suka riya, annahum aula bi ha'ula'i rusulil madhkurin min almuslimin, cewa su suka fi cancanta da waɗannan manzanni ɗin waɗanda aka ambata fiye da musulmai. Sun ce sun fi musulmai cancantuwa da waɗannan annabawa da manzanni ɗin, nasu ne. Faraddallahu alaihim bi qawlihi, sai Allah ta'ala ya musu raddi, ya maida musu martani da zancensa da ya ce a antum a'lam, ku ne kuke da sanin haka, amillahu, ko Allah? Fallahu yaqul, domin shi Allah yana cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, ai shi Ibrahimu bai zamo ba yahude ba, bai zamo kuma ba nasare ba, walakin kana hanifan, sai dai shi mutum ne wanda ya karkace ma shirka ya zuwa tauhidi, musliman, kuma musulmi ne shi, wa ma kana minal mushrikin, bai zamo daga cikin mushrikai ba. Allah ne ya faɗi wannan, shaida ce daga wajen Allah cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne ba, ba ba Nasare ba ne ba.
An yakunu humus sadiqin al-alimin. Malam ya ce imma da ya kasance abin da suka faɗa su ne masu kuma su ne masu ilimin, zai yi aw yakuna Allah ta'ala huwa as-sadiqul alim bidhalik, ko kuma ya kasance Allah subhanahu wata'ala shine mai gaskiya din kuma masani da haka. To wannan kaga shine tabbas, shine kuma daidai. Fa ahadul amrayni muta'ayyinun la mahala. Ɗaya daga cikin al'amuran nan guda biyu dole ya tabbata, dole ne ya tabbata. Kaga ko su ba za su fara cewa su ne suka sani ba, Allah ne bai sani ba. Ko su ba za su fara cewa su ne masu gaskiya ba, Allah ne bai da gaskiya. Ba za su faɗi haka ba ko su. To shi yasa aka maida musu martani na yanke, aka ce ku kuka san haka ko Allah? A antum a'lamu amillah? Ku ke da ilimin haka, ku ne mafi sani ko Allah ne mafi sani? Wa suratul jawab mubham, surar amsan ma da aka ba su boyayya ce. Wa huwa fi ghayatil wuduhi wal bayan, saboda tana makura gaya wurin fitowa fili da bayani. Hatta innahu min wuduhihi lam yahtajja an yaqula balillahu a'lam wa huwa asdaq. Saboda ma fitowar ta karara, Allah bai kafa musu hujja ba. Lam yahtajja, Allah bai kafa musu hujja an yaqula ya ce balillahu a'lam, to Allah dai shi ya sani, wa huwa asdaq, kuma shi yafi gaskiya. Bai ma faɗi haka ba, sai masu tambaya cewa ku kuka sani ko Allah ne ya san haka. Wani hawi zalika, da makamancin wannan, lin jila'ihi li kulli ahad, saboda abun karare yake ga kowa da kowa, ba wanda ya sai ya ce a'a su suka sani Allah ne bai sani ba, ko suke da gaskiya Allah ne ba shi ke da gaskiya ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kama idza qila, kamar yadda da za a ce maka al-lailu anwar, dare shi yafi haske, amin nahar, ko wuni? Me zaka ce? Wannaru aharru amil ma, ko a ce maka wuta ita tafi zafi ko ruwa shi yafi zafi. Wa shirku ahsan amit tauhid, ko a ce maka shirka ita tafi kyau ko tauhidi kaɗai ta Allah da bauta shine yafi kyau. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Wa hadha ya'rifuhu kullu man lahu adna aqal, ko mai ƙarancin hankali ya san amsa. Bayan sai ana kawo hujjoji ba, ko mai ƙarancin hankali ya san amsa. Hatta innahum bi anfusihim ya'rifuna dhalik, har su kansu sun san haka. Wa ya'rifuna anna Ibrahim wa ghayrahu min al-anbiya, sun san cewa Annabi Ibrahim da wani sama cikin annabawa lam yakunu hudan wala nasara, ba su zamanto Yahudawa ba, ba su zamanto Nasarawa ba. Fakatamu hadha al-ilm, duk da sanin da suka yi a matsayin su na Yahudu da Nasara, sai suka ɓoye wannan ilimin, wannan sanin, hadhihi shahada, da wannan shaida. Falihada kana zulmuhum a'zamu zulm, dalili kenan zalincin sai zamanto mafi girman zalunci. Me yasa? Saboda sun sani Allah ya faɗa musu cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba. To ta za ya zama ba Yahude bayan daga saukar da Attaura suka zama Yahudu din? To shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, ai wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'dihi, sai bayan ba shi tintintintini sannan ma aka saukar da Attaura din, aka saukar da Injila din. To ta yake kuma ya zama bai Yahudi? To su kansu sun sani shaida daga Allah cewa Annabi Ibrahim ba bai Yahudi ba ne ba, ba Nasare ba ne ba, musulmi ne. To amma kuma sai suka ɓoye wannan ilimin, suka ɓoye wannan shaida din daga Allah. ولهذا قال تعالى, dalili kenan Allah ya ce wa man azlamu, wa yafi zalunci, ma'ana babu shi, mimman katama shahada, fiye da wanda ya ɓoye wata shaida, indahu, a wajensa, yake bayyanar da ita, min Allah, kuma ya san daga Allah take. Ba wanda ya fi shi zalunci. Shi ma a wannan gabar, duk mutumin da ya sani ya take saninsa, to an jera shi tare da waɗannan Yahudu da Nasara waɗanda suka sani suka ɓoye. Kai malami a addini a yanzu da ake wannan magana, musulmi, duk gaskiyar da ka sani idan baka bayyanar da ita ba, Inda bayyanawar tata ta dace, ka ɓoye saboda maslahar kanka ba don maslahar addini da al'umma ba, to kai ma ka shiga layin Yahudu, tuba babu, wayanda suka san gaskiya suka ɓoye, domin kai ilimin nan da ke wajenka shaida ce fa daga wajen Allah. Ka santa kuma ka zama shaida, amma kuma sai ka ɓoye. Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul Hakim. Kaga Allah ya ce yayi shaida, ya shaida da kansa, mala'iku sun shaida, masu ilimi waɗanda aka ba su ilimi su ma sun shaida cewa babu abota da cancanta sai Allah. To abin da wannan kalma ta shahada ta kunsa na ilimi, ka san shi, Allah ya sanar da kai, kai mai shaida ne a kansa. To idan ka ɓoye, ka ɓoye shaida daga wajen Allah. To wa fi ka zalunci? Ba wanda ya fi ka zalunci. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Ba wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya ɓoye shaida a wajensa kuma ya san daga wajen Allah take. Fa hiya shahadatun indahu, shaida ce a wajensu, wadda'atun min Allah, ajiyayya daga wajen Allah, la min al-khalq, ba daga halittun Allah ba. Fa yaqtadi al-ihtimamu bi iqamatiha, saboda haka ya hukuntar da tsayu a ba da kulawa wurin tsaye da shaida a faɗe ta. Amma duk da haka fakatamuha, su sai suka ɓoye ta, wa azharu diddaha, suka bayyana da kishiyarta. Jama'u baina katmil haqqi, sun hada sun tara tsakanin ɓoye gaskiya wa adamin nutqi bihi, da kuma rashin furta gaskiyar, wa izharil batili, da kuma bayyanar da ƙarya, wa da'wati ilaihi, da kuma kira zuwa ga ƙarya din. Kaga dole laifin su ya girma, dole zunubin su ya kaurara, dole su fi kowa girman zalunci, domin sun ɓoye gaskiya sun ki faɗinta, kuma sannan sun bayyanar da ƙarya suna kira zuwa gare ta. Alaysa hadha a'zamu zulmi? Malam ya ce shin wannan bai zamo mafi girman zalunci ba? Bala wallahi. Malam ya ce na rantse da Allah, wannan ya zamo mafi girman zalunci, a ce ka san gaskiya kuma ka ɓoye mai mutane ita, ka ba su cikin bata, karewa da karo, kuma ka duka kiransu zuwa ga abin da yake kishiyar gaskiya din. Wannan babu zaluncin da ya kai shi girma. Shi yasa akwai abin ban tsoro mutum ya jefa al'umma cikin bata yana sane, dan ya suna, dan ya samu abin da zai samu, dan ya tara jama'a. An ba da kissar wani mutum cewa yana da sani, amma sai ya ga ba mai yi da shi, ba a bashi mutane ba, wanda kuma baka mutane ba shine ma'auni ba. A tara ma al'umma a gabanka ba iyakar gani ba shine ma'auni ba, ba shi ya nuna kai ne mai gaskiya ba. A iya samun mai gaskiyar yana nan daga shi sai shi, bai ma da mabiya ko mutum ɗaya, amma ga taron al'umma can sun taru gaban wani la'imi mara kirki yana tabbatar da su. Ana iya samu nawa aka yi da yawa. Kai karewa da karo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bijiro min da al'ummatai gobe kiyama, na gansu kaman an masa majigin tashin kiyama, ya ga komai da komai. Ya ce ya ga wani annabi ya zo ya wuce gaba ɗaya tare da shi rahatun, ‘yan jama'u ne suka imani da shi, ba su wuce mutum 9 ba. Malam ya gama zaman shi da wa'azinsa da shiryawarsa da komai, amma waɗanda suka yi imani da shi har ya koma ga Allah, har su ma suka koma ga Allah, ba su wuce mutum 9 ba. Mazala ya ce na ga annabin da ya taho da mutum 3 kaɗai, su kaɗai suka imani da shi. Na ga annabin da ya taho da mutum 2, su kaɗai suka imani da shi. Na ga wanda ya taho da mutum 1, na ga wanda ya taho da ba kowa, ba wanda ya imani da shi. To dan ba imani da shi ba, koko dan bai tara jama'a ba, sai ka ce bai da gaskiya? Wannan ba shine ma'auni ba. To wannan mutum shi sai ya koma ya ga to yanzu ya zai yi ya samu jama'u shi ma, ya za a yi yanzu a san shi, ya za a yi ya samu kuɗi, ya za a yi ya samu matsayi. Sai shi dan ya mai wasu wasi, ba yanda za a yi ka zama irin abin da kake tunani, sai ka zo da abin da zai saba ma Daidai. Gaskiyar da kake a kanta da shari'ar da kake a kanta, to sai ka zo da abin da zai saba mata. Dama ya ko Yahudi yana cewa khalif tu'raf, ko saba ma mutane yanzu sai a san ka. Saboda haka ya zauna ya kokkwance shari'ar da yake a kai, ya dinga yaɗa ɓata da ɓarna. Kafin ka ce me, shedan ya gayyato mishi jama'a, ya gayyato mishi manya, suna hudda, yayi suna, ba a komai sai da shi da shawararsa. Aka ɗauki tsawon lokaci a haka, duk abin da yake so ya samu, duk bukatarsa ta biya. Yanzu kuma sai yake hasashen cewa bari ya koma inda yake da mutumin kirki wanda ke kan shari'a. Aka ce ya koma ya shiga wani halwa, ya shiga ɗaki ko masallaci, yana ta tuba. A nan inda yake faɗin wannan magana, sai ya ji mai murya yana magana bai ganinsa, yana ce masa, idan kai ka tuba, ya za ka yi da laifi da alhakin waɗanda ka ɓatas suka rayu cikin ɓatanka, wasu ma suka mutu, wasu tun daga ƙaranta suka girma da samartakarsu cikin ɓatarka. Yanzu dawo da su a ce ba ɓata ba ne wannan abun, ba ƙaramin aiki ba ne ba. Waɗanda suka mutu kuma ya za ka da laifinsu? Anna laka min tauba, ina kai ina tuba, ai ba ma ka iyawa. Malamai suka ce irin sa ne ake nufi da in kaji Allah ya ce Allah bai shiryar da jama'u azzalimai, amma sai kaga wani azzalimin can ya tuba ya bari ya koma mutumin kirki. To haka ce in ka bibiya babu alhakin wasu akan shi. Allah bai shiryar da jama'u kafirai, ko a ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai a ce a ilimin gaibi na Allah subhanahu wataala ya san waɗannan dama ba za su shiryu ba, to su ake nufi. To shi ma wannan a bayyane zahiran ga abin da ya taho, shi ko dama Allah ya san batacce ne, shi yasa ya koma ya ƙyale Allah, ya nemi duniya dan ya same ta ya kuma samu, shikenan. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha ko fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Kaga wani ne ya ɓace ya sonce, irin ne kasan maciji na saba ya hice daga abin, haka ya fice daga shari'a, daga ilimin da yake jagoranta, dan ya samu duniya, dan ya samu suna, dan ya samu wane ne. To kuma shikenan har shedan ya koma mamu gare shi, shi shine limami. To kaga wannan akwai abin ban tsoro a ce ka san gaskiya kuma ka take ta saboda wata manufa da ƙoƙarin tara duniya ko samun shiga a waɗansu manyan mutane. To ƙarshe al'amarin ba zai haifa maka ɗa mai ido, domin nan take ka shiga cikin al'umma mafiya girman zalunci, waɗanda suka san gaskiya suka take ta kuma suka kawo akasinta suka yaɗa ma al'umma. Wa sayu'aqibuhum alaihi ashaddal uquba, kuma da sannu Allah zai ma wannan mutum uquba mafi tsananin uquba. Falihadha qala, dalili kenan Allah ya ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun, lalle Allah bai zamanto marabkani ga abin da kuke aikatawa ba. Ma'ana a ce Allah bai san me kuke yi ba ko ya shagaltu ko bai sani ba, a'a, Allah bai zamanto haka ba. Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa, kuma raqibun ne akan ku, duk abin da kuke yi yana kallon ku, yana fakon ku. Shi yasa ake so ka sanya ma kanka muraqaba, ka matsa ga muhasaba, ko kai ma kanka muhasaba ta kai ka ga muraqaba. Kullum ka riƙa binciken kanka da kanka, kana ma kanka hisabi.
Shi zai sa ka riƙa hararo Allah Ubangijinka a zuciyarka a duk halin da ka tsinci kanka. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Duk lokacin da ka kadaita, ka keɓanta a wani wuri, to kada kai abin da kaga dama ka ce a ai ni ne, ni gani sai ni. A ka ce lallai akwai mai fako a kaina, akwai mai tsaro a kaina, shine Allah. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfihi anhu yagibu. Kada ka taba tsammanin Allah yana rafkana daidai da kyaftawa da ido. Kada ka taba tsammanin cewa abin da kake ɓoye ma wani bai gani ba, kada ka taba tsammanin ya ɓoye ga Allah. Wa idza khalawta biribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nadhri al-ilahi wa qul laha innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani. In ka keɓe za ka yi ba daidai ba, ka shiga duhu, kai wane ne, kai wane ne, to ji kunyar Ubangiji, ka faɗa ma rayuwarka cewa wanda ya halicci wannan wurin, wanda ya halicci wannan duhun, to yana gani na. Sai ka daina. Na'am. To ba mu ji ba, ba mu ji ba. Al'amarin shi ya koma ga Allah. Shi yasa wani magabaci da ya yi da'awa kan kuskure, kan kuskure ya yi ta. Lokacin da ya gane gaskiya ya tuba, sai da ya bi duk inda ya da'awa ɗin ya je warware ta. Dama yana daga cikin ka'idar wanda ya ɓoye gaskiya, ran da ya tuba, in tubarsa yana son ta karɓu, sai ya bayyana da abin da ya ɓoye. Ko? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu yal'anuhumul la'inun. Kaji ma a shahar tsinuwa ga wanda ya ɓoye gaskiya. Dama sai aka ce illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai waɗanda suka tuba, suka gyara aiki, kuma suka bayyanar da abin da suka ɓoye a da. Don bai ɓoye ba, in bai bayyana ba za a yi? Kaga dole ya fito ya ce ma jama'a, abin da na kira ku tsawon shekaru ba gaskiya ba ne, ɓata ne. Ya bayyana musu gaskiya, ya ce ga daidai din. Kana ganin wanda ya samu duniya, ya samu jama'a, zai yi haka? To kaji inda karatun yake. Nan matsalar take. Da yawa jagororin bata sun san kan bata suke, amma mabiyansu ne ba san cewa kan bata suke ba. Amma duk jagoran bata ya san kan bata yake. Shi yasa Allah ya ce a wata aya, wa innaka su aymanahum, ana magana akan kafirai ko, wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr. Su jagororin kafircin, limaman kafircin, su za a kashe. To duk wani jagoran bata ya san kan bata yake, sai dai su mafiyan mabiya su ba san haka ba. To damar da zai samu ko ya gane gaskiya ya tuba, to ita ce ya gyara bayan tubar, kuma ya zo ya faɗa, ya bayyanar da abin da ya ɓoye, ya faɗi gaskiya. To wannan ne kuma yake da wahala akan mutane, sai wanda Allah ya shirye su. Allah ya shirye da mu. Bal qad ahsa a'malahum. Allah subhanahu wataala ba wai marabkani ne ga abin da kowa ke aikatawa ba, a'a, ya ƙididdige ma kowa aikin shi. Wa'addaha, ya ƙididdige, ya ƙirge, ya tattalan musu su. Waddakharaha lahum jaza'aha, kuma Allah ya aje ma kowa sakamakon aikinsa sai ya zo. Fabisal jaza'u jaza'uhum, tir da sakamako irin na waɗanda suka ɓoye gaskiya. Wa bisatin naru mathwa lizalimin, tir da makoma ta wuta, makoma wadda take ta azzalimai waɗanda suka ɓoye gaskiya. Wa hadhihi tariqatul Qur'an, wannan hanya ce ta Qur'ani fi dhikri al-ilmi wal qudra, game da ambatan ilimi da kuma iko. Wani hadisi al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah Wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Rawahu Muslim. Ya ku bayina, Allah ya ce ga ayyukan ku ga kunan duk kun yi abu, kuma ni na tattalan muku abun ku, na iyakance, na kididdige muku su, ɗaya bai faɗuwa, ɗaya bai faɗuwa. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, ko ƙwaya azzarra Allah ba zai zalunce ka ba. Allah ya ce ko zan cika muku sakamakon abun ku gobe kiyama. Wanda duk ya samu alkhairi na aikin nasa to ya gode ma Allah, wanda ya samu akasin haka to kada ya zargi kowa sai kanshi, shi ya makansa da kansa. Saboda man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Allah ka shirya da ku. Malam ya ce wannan hanya ce ta Qur'ani, ma'ana uslubi ne, tsari ne na Qur'ani. Ka je na ambatar ilimi da iko aqibal ayatil mutadammina lil a'mal allati yujazi alaiha ko yujaza alaiha, birbishin ko kuma ƙarƙashin ayoyi waɗanda suka ƙunshi ayyukan da za a yi sakayya a kansu. Idan aka ambaci ayyuka aka ce akwai sakayya a kai, sai ka ji an biyo da sunaye na Allah subhanahu wata'ala masu nuni akan iliminsa da kuma ikonsa, dan a nuna maka cewa yana sanar da abin da kuke yi, kuma mai iko ne akan kama ku ya muku sakayya akan abin da kuka aikata. Fa yufidu zalika, wannan yana fa'idantar da alwa'd, ka gane alƙawarin da Allah ya gaskiya ne zai cika abunsa. Wal wa'id, kuma ka gane akwai narkon da Allah ta'ala yayi na kyace kenan, na narkon azaba. Wat targhib, akwai kwadaitarwa. Wat tarhib, kuma akwai tsoratarwa a lokaci guda. Wa yufidu aidan, haka nan kuma yana fa'idantarwa zikrul asma'il husna ba'da al-ahkam, sai ka ji an ambaci sunayen Allah mafiya kyawu bayan an ambaci hukunce hukunce a cikin Alqur'ani. Annal amra ad-dini wal jaza'i atharun min athariha, da a nuna maka cewa al'amari na addini da al'amari na sakayya na sakamako duka sun tasirantu ne ƙarƙashin wa'innan sunayen na Allah. Wa mujibun min mujibatiha, kuma su ɗin ma su suka wajabtar da waɗannan hukunce-hukunce ɗin. Wa hiya muqtadiyatun lahu, su suka hukuntar da ma'ana wannan hukunci da aka sharɗanta ma mutane su bi. In Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, sai ya kawo sunayensa a ƙarshen hukuncin don ya nuna maka tasirin abu. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya karanta ya ce was-sariqu was-sariqatu ko faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. An samu wani wanda ya karanta wannan aya da zai yi da sa ƙarshe sai ya ce wallahu gafurur rahim. Ya abu sunan Allah. Wani wanda bai ma san Qur'anin ba, amma ya san wato iya magana, ya san fasahar magana, sai ya ce to in dai wannan haka zancen yake to ba zancen Allah ba ne. Ya zaka ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, kuma ka ce wallahu ghafurur rahim? Yace ba zancen Allah ba ne. Rigima kaka kaka kai ga shugaba, ce ga wani an karanta Qur'ani ya ce ba Qur'ani ba ne ba. Kai kawo da haka sai ya ce eh, ya karanta abin da ya karanta, in dai har haka ya karanta shi din ya maimaita to ba Qur'ani ba, na ce ba zancen Allah ba ne. Aka ce kai karanta, ya karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sai ƙara cewa wallahu ghafurur rahim. Sai aka ce kai ba ka ayata wallahu azizun hakim ne. Sai ce yawwa yawwa, to kaji zancen Allah. Yace saboda ai Allah din mabuwayi ne, shi yasa ya ce ga yanda za a yi. Azizun dan yana da hikima kuma abin da ya siffanta yanda za a yi hukunci. Ba wani hukunci da za ka yi a duk duniya game da sata a daina ta kwata-kwata sai yankan hannu. Ko harbewa za ki ba za a daina sata ba. Dai kaga harbewa ta fi yankan hannu tsanani ba, to ko harbewa za ka yi ba za a daina sata ba har sai idan da ka koma ana yankan hannu. Saboda wani mai hikimar, mai halittar, mai bayin shi ya ce haka za a yi musu su bari. Kai kuma sai ka ce ba za a yi haka ba, ka fi shi hikima ne? Kuma duk izzarka ka kai Allah izza ne, ka kai shi buwaya ne? Dan ya buwaya ya isa, shi yasa ya ce haka za a yi.
Idan ka saba ma wannan, ka ce ga kalar, sai ka ce kai baka zama mabuwayin ba, baka isa ba, ko ba za a bi ba. Yanzu da abin da ke faruwa a ƙasashen duniya, ko ana dokoki, in an kauce ma ɗabbaka dokar Allah, ba za a taɓa daina barna ba. Ya dai ce sauƙi sauƙi, ballantana kuma a ce ko dokan ma ba. Yanzu da ana hukunci, ana doka ga duk mabarnaci, ina mai tabbata muku sakamakon an bi Allah akan ya ce a yi an yi, shi zai ɗauke matsalar. Ai mallakar zukatan kowa ba hannun kowa suke ba, sai hannun Allah. Ran da Allah ya ga dama ya juya zukatan bayi ya ce su bari, za su bari tilas. Sama an ƙi bin Allah ne, an ƙi yarda, an gaza, an ƙi yarda a ba Allah ikonsa. Wa ma qadarullah haka qadri. Allah ka shirye da mu. Akwai sauran lokaci? Ita samun wannan aya.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
ثم قال تعالى, sannan Allah subhanahu wataala ya ce tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce wadda ta riga ta shuɗe, laha ma kasabat, abin da ta aikata yana gare ta, walakum ma kasabtum, abin da kuma kuka aikata yana gare ku, duka sakamakon. Wala tusaluna, ba za a yi muku tambaya ba, amma kanu ya'malun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. Malai ya ce taqaddama tafsiruha, tafsirin wannan aya ya gabata a baya. Wa karraraha, Allah ya maimaita ta a nan liqata'i ta'alluqi bil makhluqin, dan a yanke ma kowa alaka game da ratayuwa ga halittu ba Allah ba. Wa annal mu'awwal alaihi, cewa abin komawa kawai a kansa shine mattasafa bihi al-insan, abin da mutum ya siffantu da shi, abin da kake aikatawa shi ake kallo kuma kai ya shafa. La amali aslafihi wa aba'ihi, ba aikin iyayen mutum da kakanninsa wanda suka gabata ba. Ba ka kin yin aikin kirki ka ce ai kai jinin Shehu Dan Fodiyo ne, tunda dai ana sa ran Shehu Dan Fodiyo dan aljanna ne, ai kawai duk ma kun bi kun wuce. Ba wannan, babu wannan. Wa man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Don da ya sake aikin sai ya ɓaci ya rushe bai kai masa ba, to dangantakarsa da wani na kirki ba za ta isan masa ba. Fannafu'ul haqiqi bil a'mal, amfani na hakika shine ta hanyar aikin da kowa ya aikata ne. La bil intisabil mujarrad lirrijal, ba wai kawai dan an jingina ga waɗansu ba, wasu mazaje a ce ai mu jinin annabi ne, mu sharifai ne, ballantana mutum ya abin da ya ga dama. Ka aikata abin da Allah ya sanya ka ka kuɓuta, sai ya zamanto cewa ka samu ka kuɓuta ta hanyar aikin da ka aikata, sai falalar Allah da bai wasu ta biyo baya. Amma ka ƙi aiki, ka ƙi imani, ka ce kai jinin wani na kirki ne, wannan ba zai wadatar maka ba. To za mu kwana nan, aya ta 141. Game da sarabar watan Ramadana dinmu, hadisin za mu karanta yau guda ɗaya insha Allah shine hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi ma hadisul qudsi ne, qala Allahu azza wa jal, kullu amal ibn adam lahu illa siyam. Dukkan aiki na ɗan adam da yake aikatawa nashi ne, an ban masa abunsa, sai dai azumi. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nauni, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakayya da shi. Wasiyamu junna, kuma azumi garkuwa ne. Wannan gaba ta cewa kowane aiki da ɗan adam ke aikatawa nashi, banda azumi, shi azumi na Allah ne, akwai sirri a ciki ɓoyayye. Kowane aiki, kadiba sallah, kadiba zakka, kadiba aikin hajji, kadiba sadaka, kadiba wane ne, kadiba wane ne, a ce duka na ɗan adam ne, an ban mai abunsa, amma banda azumi, shi wannan kacokan na Allah ne. Me hikimar haka? Me sirrin haka? Malamai suka ce ba mamaki saboda an ambaci azumi an jingina ga Allah subhanahu wataala dan girmamawa.
Idan Allah ya ga damar girmama abu, sai ya jingina shi gare shi, kamar yadda ya jingina naqatu Salih ga Allah din, gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Kamar yadda Allah ya jingina masallatai zuwa gare shi, ya ce wa annal masajida lillahi. Kaga duk gidajen da zaka gina, komin girman su, ba su kai daraja da kima ta masallaci ba. To suka ce wannan irin ta ce azumi ya samu. Wasu suka ce eh, an ji, amma ba haka ɗin ba ne, ba musallama ba. Abin da ya sa, saboda shi sauran ibadu riya na iya shiga a cikinsu, riya tana iya shiga a cikinsu. Ka yi sallah, ka kyautata ta, ka tsawaita ruku'u da ka kyautata sujjada da karatu duka, a zuciyarka ba don Allah ba. Haka ka fitar da zakkarka ka yi ba don Allah ba. Haka ka ba da sadaka duk ba don Allah ba, duk akwai haka na iya faruwa. Amma shi azumi fa, riya ba ta shiga a cikin shi. Ga munan dukkan mu, masha Allah, muna azumi. Wake mu wani tutiya cewa shi nan azumi yake? To shi yasa Allah ya ware ce azumi nashi, shi zai sa kayya da shi. To kuma ya yi nuni a nan cewa tunda riya ba ta shiga a cikin azumi, to mutum ya yi ƙoƙari ayyukan da ke ƙarƙashinsa ya kasance ya yi su don Allah, sauran ibadu ya tsantsanta su, ya yi su saboda Allah da ikhlasi, sai Allah ya karɓar mai azuminsa, ya karɓar mai ayyukan da suka zo ƙarƙashin azumin saboda ya yi don Allah. Kuma wannan sai ya koya masa sauran ayyuka da ibadu su zamanto an yi su saboda Allah ba don wani ba. In za ka yi abu, ba ruwanka da son yabo, ba ruwanka da son shuhura, ba ruwanka da wani abu, a'a, ka yi don Allah kawai. To sai ya zamanto ka rabbauta. Ga wata lada kuma ta azumi, ta lada azumi ta masu haƙuri ce. Haƙuri kuma na masu azumi ne, dan wanda duk bai da haƙuri bai iya mai, bai iya azumi. To shi ko ladan azumi, tunda ba a san iyakar adadin ladan mai haƙuri ba, to haka ba a san adadin ladar abin nan mai azumi ba. Wani hadithin na cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shi ma ya ƙara nuna maka ikhlasi da tauhidi wurin kadaita Allah da tsantsanta bauta. To in kai azumin don Allah da neman ladar Allah, Allah zai gafarta ma zunubanka abin da ya gabata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu zamanto masu yin ibada saboda Allah. Za mu kwana nan, abin da ya gudana na daidai Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon rikewa da aiki da shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya share tasirin sa a cikin zukatanmu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.